Na rantse da Allah, ban bin ko ba wanda ke bi na bashin rantsuwa. Na rantse da Allah subhanahu wa ta'ala, duk wani biyan bukatan da kike da shi, duk wani abin da kake nema, duk abin da ke nema, kowa ya aje surkullen shi gefe. Yau daren ga ku aje wani, kai dai ce ba ni yau na aje komi, zan fara sallan dare, ka gani. Kai malami ne, kana neman Ubangiji Allah ya sa albarka cikin karatunka, tashi cikin dare. Sarki, kana neman Ubangiji Allah ya ɗaukaka sarautarka, tashi cikin dare. Dattijo, kana neman kai ma ka samu alfarmar rayuwa, tashi cikin dare. Bauyan Allah, kina neman Allah ya gyara miki rayuwanki, tashi cikin dare. Ko raka'a ƙwaya guda ne yi. Uthman ibn Affan ya taba kabbara Allahu Akbar, ya fara Bakara, bai saya ba shi suratul Nas, sannan ya ruku raka'a guda. Shi sa Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Wanda ke wanga aikin, wanda zai tashi qanitun ana al-layl, ya tashi yana qunut, yana tawadu.
Wanda yake sallan dare, wallahi lokaci ne, amma sai ya ɗaukaka. Duk abin da ka shiga ciki sai ka ɗaukaka. Mutane biyu ba sa bacci, da mai neman aljanna da mai neman duniya, wallahi ba sa bacci. To balle kai da kace musulmi, kana neman duniya, kana neman aljanna, me zai saka ta bacci da yawa? Qillatul manam, da ƙarancin bacci. Kar ka rinka yawan bacci. Duk wanda kaga ya ci nasara a rayuwar nan, wallahi ya raya da daren shi. Babban hanyar cin nasara, idan ka shirya samun matsayi a duniyan nan, ka shirya zama wani wanda za a rinka magana a kan shi, ka shirya duk inda ka je kowa ya san ka, to wallahi ka tashi cikin dare. Duk wanda kaga ya samu wannan, to ya raya daren shi. Ka je ka duba, ko mugaye ne, cikin dare suke tashi shirya mugunta. Duk wanda mutane biyu ba sa bacci, da mai neman aljanna da mai neman duniya, wallahi ba sa bacci. To balle kai da kace musulmi, kana neman duniya, kana neman aljanna, me zai saka ta bacci da yawa? Ka tashi cikin dare ka roki Allah, ka yi sallah cikin dare ka roki Allah. Duk wanda yake sallan dare, wallahi lokaci ne, amma sai ya ɗaukaka. Duk abin da ka shiga ciki sai ka ɗaukaka. Duk inda ka je kuma sai ka ɗaukaka a gurin nan. Idan makaranta ka je, sai ka ɗaukaka a gurin nan, kowa sai ya san ka. Kaka je kana cewa kana son ka yi abin banza ne kowa ya san ka. A tashi cikin dare ka gani. Wani haske ne Allah zai sama wanda kawai duk wanda ya ganka kawai zai ji yana son ka, saboda kana tashi cikin dare, shi kuma Allah sai ya tuna ka cikin rana. An fahimta ko? Sannan kuma na biyu, mai neman duniya, ka tashi ka yi karatu. Ka tashi ka yi karatu cikin dare, to za ka ci nasara.
Wa'alam, ya ce ka sani, anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli. Daga cikin abin da ke nuna darajar dan adam a duniya, ka fito kowa na shakkar ka, ka fito kowa na haba haba da kai, ka fito kowa na tsoron ka, haibar ka Allah ya dinga nuna mutane kai wani dugu zaman zaki ne a cikin su. Wannan abun yadda Allah ke jawo wa mutum, wallahi sai yana qiyamul layli, inji mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammadu. Wa'alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli. Ya kai Annabi Muhammad, ka sani lalle darajar ɗan adam, kimarsa, martabarsa shine ya tashi da daddare ya dinga sallah. In kana wannan, wallahi tallahi hatta mutane sun fara tsoronka. A dinga ganin ka tara alhalin baka da komai, a dinga ganin kana da ƙarfi alhalin babu ƙarfin, a dinga ganin kai ɗin nan wani kicima ne alhalin ba wani abu. Kawai sharaf ne da daraja da martaba da kima Allah ya ɗura a cikin fuskarka da cikinka da jikinka, al'umma suke ganin sa a haka, alhalin wallahi tallahi kai ba komai ba ne. Amma Allah zai nuna mutane kai wani ne, sai kowa ya dinga tunanin cewa ya za a yi tunkare kama tukunna. Wanda abin da ke jawo haka shine qiyamul laili. Allah ka ba mu ikon aikatawa.
Dare wani bom ne mai ruguza matsaloli da suka dabaibaye ka. Alkhairai da ka fuskanta, jawo su da wuri su zo jikinka. Tashin sallar dare, kira'an karatun Qur'ani, istighfari, godewa Allah. Ka ɓoye kuma damuwar taka, kar ka gaya wa kowa sai wanda kake so, wanda yake son ka kai. Sannan kar ka yadda kai ta haya gaga, ni fa na shiga matsala, na shiga kaza. Sannan ka tuna baiwar da Allah ya maka. Ya Allah, ni fa kamin komai, ya Ubangiji. Ni ya Allah har kunyanka nake ji ma in zo in ce ka azurta ni da kaza. Ya Allah, abin da nake neman nan kamun komai, ina jin kunyanka ya Allah.
In ce ka yi min, kana gode wa Allah. Me ya baka min ba ya Allah? Ka ban lafiya a lokacin da wasu suna gadon asibiti. Ka ban cin abinci a lokacin da wani kwana 3 baya ci abinci a gidansa. Allah, ni ne mai kurakurai iri kaza, ka suturta ni, ka yafe min. Allah, ka min gafara. Ya Ubangiji, ka amsa min addu'o'ina. Tashi.